A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin namu na Sayyida Zahra salamullahi alaiha a barkoyi ce ga matan duniya, inda muke tare da babbar baƙuwar mu Malama Hauwa Suleiman, take mana bayani dangane da ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, yaya za ta yi ta zama abar koyin namu, kuma yaya za mu yi mu haɗa alaƙa da ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha ɗin. To malama, kamar muna miki dai fatan alkhairi da zuwa wannan fili namu mai albarka, muna miki sannu da zuwa.
To ina godiya.
Dangane da zaman da ya gabata, kin ɗauko mana bayani kuma sai lokaci ya mana halinsa. Kin ɗauko mana dangane da ita alwala da falalolinta, da kuma yanzu yaya ya kamata mu yi alwalar, inda kika kawo mana hadisi a wancan zaman kuma sai lokaci ya mana halinsa. To ba tare da ɓata lokaci ba, za a ƙara ɗora mana daga farkon hadisin sabida mu gane, tunda wancan lokacin ba mu da isasshen lokaci, an fara ne kuma sai lokaci ya mana halinsa. Za ki ɗora mana daga inda muka tsaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Abul Qasim Mustafa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad
Allahumma salli ala Muhammad
wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To muna magana ne dai dangane da ita hanya mataki na farko wajen haɗa alaƙa da Sayyida Zahra, ko kuma an ce wajen tsaftace ruhinmu, shine kamar yadda malamai suka yi mana bayani, shine kasancewa da alwala. Ba sai lokacin sallah ba, wato kowane lokaci kenan.
Mm,
Sannan kuma sai muka ji falalolin da ita alwala ɗin take da shi in ya zama mutum yana ya lizimce ta.
mm,
Wanda yake in muka duba, ko mu ce wanda ya haɗa, ko kuma in ko da wannan muka ɗauka dangane da falalolinta, ya isa a ce mun mahimmantar da abin kuma mun kwaɗaitu wajen kasancewa da ita. Na batun cewa mutum in ya zama yana da alwala, duk aikin da zai yi to ibada yake, yana da hukuncin ibada ne.
mm,
To sannan muka ji kuma wasu fa'idojin kamar yadda ya zo mana a ruwayoyin da muke da su. To amma shi ne muka je ga to yaya za mu yi alwala, ko kuma a imma wane irin nuni suka yi mana dangane da cewa baya da alwala da muka sani wanda muke yin ta a matsayin na sauke wajibi, to yaya kuma ya kamata mu yi alwala wanda za ta ƙara mana sauri wajen isa ga wannan hadafi da muke so mu isa da shi gare shi.
mm. Na'am, na'am.
To sai muka ji cewa Imam Ali alaihi salam yana cewa duk wanda ya yi alwala tare da wannan niyya ɗin, sannan kuma da karanta addu'o'in alwala ɗin, to zai isa ga wani rabo mai girma, ko kuma zai isa ga wannan al'amari da yake so isa gare shi cikin sauƙi.
Mm, mm,
To he zaman fara ambato cewa wani irin niyya ne Imam Ali ya yi magana akan cewa mutum in dai alwala ya kasance a kai, shine cewa Imam Ali yana cewa lokacin da mutum zai kurkura bakinsa tare da karanta addu'ar wannan lokaci ɗin, to in yayi ta da niyyar cewa ya Allah, ko kuma yakan yana munajati da Ubangijinsa a wannan lokaci ɗin, yana nema a wajen Allah Ta'ala da cewa ya Ubangiji, ina duk wani zunubi da na yi ta hanyar wannan gaɓa ɗin, ina wanke shi da ruwan alwala. To haka nan in ya zo shaƙar ruwa, shi ma yakan roƙa a wajen Allah Ta'ala, yana ya Allah ko kuma ya Ubangiji na, a duk wani saɓo da na yi ta hanyar wannan hanci ɗin, wato wannan gaɓa ɗin, shi ma ina wanke shi da ruwan alwala.
mm.
Wanda yake kamar yadda shi ma dai malaman irin akhlaq haka suke nuni cewa shi hanci kamar wani alami ne ko kinaya ce ta girman kai.
Na'am,
Wanda yake dama Bahaushe ma yakan yi irin wannan maganar in an ga mutum kamar irin yana nuna jiji da kai da kansa, ai akan ce yana ɗaɗɗaga hanci ko me wani abu dai haka. To akan kinaya ta girman kai ne, shi da hanci ake kinaya da shi. To wanda mun san kuma girman kai abu ne mai girman gaske a wajen, ko kuma in ce a tsakanin su munanan ɗabi'u ma.
na'am.
To a lokacin da mutum yake shaƙar ruwa yana roƙon wannan abu a wajen Allah Ta'ala cewa Allah Ta'ala, duk zunubin da na yi ta hanyar wannan gaɓa ɗin ina wanke shi da ruwan alwala. Haka nan in ya zo wanke fuskarsa shi ma haka, duk ya Ubangiji, duk abin da na yi, duk zunubin da na yi, duk saɓon da na yi ta hanyar wannan gaɓa ɗin ina wanke su da ruwan alwala. Haka in ya zo wanke hannunsa shi ma da wannan niyya ɗin yana nema a wajen Allah Ta'ala. Haka nan in ya zo wanke hannun hagun shi ma haka. Haka in ya zo shafar kai haka shi ma, ya Ubangiji na, duk wani saɓo da na yi ta hanyar tunani munana, wato ta hanyar tunani, duk saɓon da na yi ta hanyar tunani to ina wanke shi da wannan ruwa na alwala da nake shafar kaina da shi.
Shi ma haka.
Haka in mutum ya zo shafar ƙafa shi ma haka, duk ya Ubangiji, duk wani saɓo da na yi ta hanyar ƙafa ɗin nan, wannan gaɓa ɗin ina wanke shi da wannan ruwan alwala da zan shafa a ƙafar da shi kenan.
Na'am.
To Imam Ali alaihi salam yake cewa duk wanda ya yi alwala da wannan niyya ɗin, tare da kuma lokacin da yake alwala ɗin, ko kuma in ce duk gaɓar da ya zo wanke ta ko ya zo shafa, yakan karanta addu'ar da ake karantawa a wannan lokaci ɗin.
Mm.
To mutum alwalan, ko kuma in ce wannan alwalar tasa za ta kasance, ko kuma in ce wannan alwala da ya yi, Imam yake cewa Allah Ta'ala da ko ya zan ce ne, in ce duk wani ɗigon ruwa na wannan ruwan alwala ɗin da mutum ya yi, in ji Imam yake cewa da duk wani ƙaɗara, duk wani ɗigon wannan ruwa na alwala ɗin, to Allah Ta'ala zai halicci mala'ika da shi, wanda yake wannan mala'ikan kuma zai dinƙa yi wa wannan wanda ya yi alwala ɗin addu'a.
Na'am.
To kaga ashe in muka duba mutum in yi alwala da wannan sura ɗin da Imam ya kawo, to za mu ga ashe hanya ce mai sauri da za ta isar da mutum ga wannan hadafi da yake so ya isa, wato wajen tsaftace ruhin shi.
Na'am. Na'am.
Saboda me? Saboda in muka duba abu na farko dai, dama mutum in ya kasance koyaushe yana cikin yana da alwala. Abun nufi ba sai lokacin sallah ba, mutum in alwalarsa ta ɓaci ma zai je ya yo wata. Sannan ya yi da wannan niyya ɗin. To na farko zai zama koyaushe yana cikin tuna Ubangijinsa. Na biyu kuma sannan a ruhinsa koyaushe yana cikin tsarki, zai zama shaiɗan ma ba zai dinga kusantansa ba.
Yana cikin tsarki.
Ko kuma zai zama yana da kariya tsakaninsa da shaiɗan, bare har ya zo ya sa shi wani aiki mummuna ko kuma saɓa wa Ubangijinsa. Sannan kuma baya da haka, ga mala'iku adadin wannan ɗigwaggwanin ruwan da ya ɗiɗɗiga a wajen alwala ɗin, Allah Ta'ala zai halicci mala'ika wannan adadin ɗigwaggwanin wanda yake ba mu san yawan shi ba, to Allah Ta'ala zai halicci mala'iku da shi ya zama suna yi wa mutum addu'a.
Ruwa. To kin ga kenan idan dai mutum ya lizimci wannan alwala da wannan niyyar da Imam Ali alaihi salam ya ce kenan, kin gani a rana mala'iku dubbai nawa za ka samu.
Na'am. Yawwa. Sannan kuma kowanne yana yi wa mutum addu'a ne. Kuma mun san cewa in aka ce ana yi wa mutum addu'a, to mun san cewa dai addu'ar addu'a ce wacce za ta kai mutum ga kusanci da Ubangijinsa.
Na'am. Mm. Na'am, na'am. Kuma ta kiyaye shi daga sharrin shaiɗan.
To ashe in muka duba, yawwa. To in muka duba ashe a baya da wannan alwala da muke yi a matsayin na sauke wajibi, to za mu ga ashe idan muka ƙara da gishiri ɗin, to tafiyar tamu za ta yi sauri.
Na'am. Mm.
To idan muka zo, tun da mun ji cewa kuma wannan kamar mun yi bayanin niyya ɗin ne ko, da Imam ya ce in mutum ya yi alwalar da wannan niyya sannan da addu'o'in alwala ɗin, to ga abin da zai isa gare shi. To shi kuma addu'o'i ɗin fa, to yaya suke, ko kuma kamar yaya suka zo? Za mu ga cewa kamar dai a kamar ƙarin faɗakarwa ko kuma tunatarwa, musamman idan da ba ma kula da su, to yanzu da muka ji falalolinsu zai ƙara mana shauƙi wajen mu ga mun lizimce su. To za mu ga cewa kamar yadda addu'o'i ɗin suka zo cewa a lokacin da mutum ya zo yin alwala ɗin, Tunda mun san duk wani al'amura na addini baya da wajibi muna da adab kuma.
Na'am.
Wato mutum in ya yi su, kamar mu ce wannan ƙarin gishiri ɗin ne, zai zama ladansa ya yi yawa akan wannan aiki ɗin.
Yayi yawa, na'am.
To haka nan ita ma alwala ya zo cewa lokacin da mutum ya zo zai fara alwala, a lokacin da zai wanke hannayensa kafin ya kai je ga kurkurar baki, yakan faɗi wannan addu'a ɗin cewa bismillahi wa billahi Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirin. To lokacin wanke hannu kenan.
Na'am.
Lokacin da mutum kuma zai kurkuri bakin shi fa me zai ce? Shine yakan ce Allahumma laqqini hujjati yawma alqaka wa adlik lisani bi dhikraka. To lokacin kurkurar baki kenan. To kaga wannan addu'a ne kenan, tare da kuma muna wannan neman abin da muke roƙa a wajen Ubangijinmu kamar yadda Imam ya mana bayani. Lokacin shaƙar hanci kuma, shi ita kuma ga yadda addu'a ta take, shine mutum yakan ce Allahumma la tuharrimni rihal janna waja'alni mimman yashimmu rihaha wa rauhaha wa ɗibaha. To lokacin da kuma mutum ya zo wanke fuska, shi kuma shi ma mutum yakan yi wannan addu'a ɗin Allahumma bayyid wajhi yawma taswaddul wujuh wala tusawwid wajhi yawma tabyaddul wujuh. To wannan shi ma idan abun ma a ce mu kula da ma'anoninsu ne, za mu ga mutum abubuwa ne masu girma yake nema a wajen Allah Ta'ala da neman tsari daga munana da kuma neman kyawawa daga wajen Allah Ta'ala.
Na'am.
To lokacin da mutum kuma zai wanke hannu fa, shine a wannan lokacin mutum yakan yi wannan addu'a ɗin Allahumma a'tini kitabi biyamini wal kulda fil jinani biyasari wa hasabni hisaban yasira. Lokacin wanke hannun hagun kuma ita ce addu'ar Allahumma la tu'tini kitabi biyasari wala min wara'i zahari wala taj'alaha maghlulatan ila unqi wa a'udhu bika min muqatta'atin niran. To lokacin wanke hannun hagun kenan wannan. Lokacin shafar kai kuma mutum yakan wannan addu'a ɗin ne Allahumma gashini rahmatika wa barakatik. Lokacin shafar kai kenan ko? Na shafar ƙafa kuma lokacin da mutum yake shafan ƙafofinsa, wanda mun san cewa akan fara da dama ne sannan a yi da sannan a shafi ta hagu, shine a lokacin su kuma mutum yakan roƙi wannan ko kuma in ce yakan karanta wannan addu'a ɗin da neman wannan abubuwa masu girma a wajen Allah Ta'ala, shine cewa Allahumma thabbitni ala sirati yawma tazillu fihi al-aqdam waj'al sa'yi fi ma yurdika ya dhal jalali wal ikram.
Na'am, eh. Na'am. Na'am.
To lokacin da mutum in muka duba ya gama alwala kenan ko? To bayan nan kuma
To malama, ko kafin mu je, tunda yanzu an gama mana alwala da addu'a ta, to insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai a ɗora mana daga inda za a tsaya.
na'am. To insha
Masu kallon mu, ku kasance tare da mu a cikin shirin namu na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, a bar koyi ce ga matan duniya. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda muke tare da malamar tamu take koro mana bayani dangane da hadisin da Imam Ali alaihi salam ya kawo mana domin ya haɗa mu da Ubangijinmu Allah Subhanahu wa ta'ala kenan. Kuma wannan ita ce hanyar da za mu haɗu ita da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ma'ana mu haɗa alaƙar mu da ita Sayyida, tunda ita alwala kamar yadda malama ta faɗa ita ce farkon marhalar da ake bi ta wajen ibada kenan. Idan kana da alwala, kamar dai da kuka ji malama ta faɗa mana falalolinta da dama, da kuma yadda ta karanta mana hadisi yadda za mu gabatar da ita wannan alwalar da wannan niyyar. To malama, za ki ɗora mana inda dai mun zo mu har shafar ƙafa mun gama, za a ɗora mana wata marhala kuma sai muka tafi hutun rabin lokaci.
Na'am. Bismillahirrahmanirrahim. Yawwa, to muna magana dangane ko kuma in ce mun ɗan karanto addu'o'in alwala da Imam ya ce, wanda yake cewa in mutum ya yi alwala da wannan niyya ɗin tare da karanta addu'o'i ɗin, to ga falalar da zai isa gare ta.
Na'am.
To shine yanzu mun kai ga mun ji shafar ƙafa wace addu'a za mu yi, to mun kammala alwala kenan ko? To bayan an gama alwala ɗin kuma har yanzu Akwai kuma dai abin da za mu daɗa nema a wajen Allah Ta'ala ɗin, wanda yake ita wannan addu'a ta baya ɗin, kamar ko da a ce a wajen alwala ɗin mun samu wani rauni, ko kuma in ce in muka kula da ma'anarta abin da yake nuna mana, ko da a ce mun samu wani rauni a wajen yin alwala ɗin, to kamar muna roƙon Allah ya cike mana shi.
Na'am.
To menene addu'ar wanda yake kuma baya da wannan ma, hatta kuma muna roƙo a wajen Allah Ta'ala ya azurta mu da yin sallah. Wato in muka duba yanzu kamar a ce mun yi alwalan ne za mu je mu yi sallah, to muna roƙon Allah Ta'ala kuma sallar da za mu je mu yi ya azurta mu da yin ta ita ma cikakkiya. Ko da a ce in muka duba za mu ga cewa to ko da a ce mun samu rauni ita ma a sallah ɗin ba mu yi ta kamar yadda ake buƙata ba, to muna nema Allah Ta'ala ya cika mana da rahamarsa.
Na'am.
To mecece addu'ar? Shine bayan an kammala alwala ɗin sai a karanta ta, shine cewa Allahumma inni as'aluka tamamal wudu'i wa tamamas salati wa tamama ridwanika wal janna. To in muka duba ashe wannan addu'a ɗin ta haɗe duk wani abu da bawa yake nema a wajen Ubangijinsa.
Na'am.
Mecece? Dan so in ɗan gaya mana ma'anarta saboda yana da wannan, ko kuma in ce saboda tana da girma sosai, wanda in muka duba shine cewa mutum yakan ce, yana cewa Allah ina roƙonka, Allahumma ya Allah, ko inni as'aluka tamamal wudu'i, ina roƙonka cikakkiyar alwala, wa tamamas salati, da cikakkiyar sallah, wa tamama ridwanika, da wato da cikakkiyar yardarka, wato da yardarka cikakkiya ko wal janna, da kuma aljannarka.
Mm. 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 Na'am.
To kaga bawa me yake nema?
Mm.
Dama su ne.
Daman su ne.
Dama mutum abu na farko shine yana so ya kuɓuta daga azaba, yakan so ya tafi aljanna rahamar Ubangiji.
Mm.
Sannan kuma abin da yake sama da aljanna, maƙami na sama da aljanna, kamar yadda aya take ce mana, shine wannan samun yardar Allah, ko wa ridwanu minallahi akbar.
Mm.
Samun yardar Allah shine mafi komai. To yanzu wannan addu'a ɗin ta haɗa duka.
Mm.
Bayan na nemi, ina roƙon Allah Ta'ala wannan alwala ɗin, ina roƙon cikakkiyar alwala, wato ko ina da tawaya a ciki ban samu na yi ta yadda ya kamata ba, ina roƙo Allah Ta'ala ya cika min. Sannan sallar da zan je na yi, in ma sallah zan je na yi lokacin ko ba lokacin ba, ko a baya ne misali da wannan alwala ɗin zan yi sallah, ina roƙon sallah cikakkiya, ko da a ce na yi ta da ɗan sakamakon rauni na ba cikakkiya ba, wani gun na tattauye, ina roƙon Allah ya cika min ita.
Na'am.
Sannan kuma wanda yake mafi girma, ina roƙon Ridwan, wato yardar Allah cikakkiya, ita ma ba wani ɓangare ba ta yarda ɗin. Hakanan kuma ina roƙon Allah Ta'ala aljannarsa, wato gida na rahamarsa.
Mm.
To baya da wannan kuma sai mutum ya gode wa Allah Ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin. To wannan shine, ko kuma in ce su ne addu'o'i da suka zo a wanda ake buƙata mutum ya yi su lokacin da yake yin alwala.
Alwala kenan.
Yawwa, wanda yake shine Imam yake cewa idan mutum ya yi alwala da wannan niyya ɗin, in muka duba ta can ɓangare niyya ɗin, mutum yana neman kankarar zunubansa ne, ko duk laifin da ya yi da duk waɗannan gaɓoɓi ɗin, mutum yana neman kankarar zunubansa.
Mm. Na'am.
Sannan kuma yana karanta wannan addu'a ɗin, yana kuma roƙon wasu rahamomi da ni'imomi da mene gaba ɗaya zan ce a wajen Allah Ta'ala.
Rahamomi.
To shine Imam ya ce idan mutum ya yi alwala haka, to dukkanin ɗigoggwanin ruwan, ban san ya zan ce ba Hausar, duk wani ɗigo na ruwan alwala ɗin da mutum ya yi, Allah Ta'ala zai halicci mala'ika da shi. Sannan wannan mala'ika ɗin kuma zai zama yana yi wa wannan wanda ya alwala ɗin addu'a.
Na'am.
To ɗan wani kamar jan hankali ko kuma ƙarin haske shine kamar yadda malamai suka nuna cewa, saboda ta yiwu yanzu tunda mun ji cewa mutum in yi alwala haka, to tunda an ce duk ɗigon ruwa da a halicci mala'ika, bari in yi amfani da ruwa kuma mai yawa saboda in samu mala'iku da yawa, yawwa, in yi wata dabara.
Mm. Mala'ika. Da yawa, na'am.
To in muka duba kuma ta ɓangare guda za mu ga akwai kuma a inda kuma ake faɗakar da mu israfi. Allah Ta'ala yana cewa banda israfi. Mu yi rayuwa mu yi amfani da ni'imominsa, amma banda israfi.
Na'am.
Mu yi amfani da shi daidan gwargwadon buƙatar mu.
Mm. Gwargwadon buƙatar mu, na'am.
Yawwa, banda israfi. To saboda haka a nan shi ma wannan ƙa'ida ta israf, ko kuma in ce wannan faɗakarwa ta israfi ɗin, Ita ma abu ne da ya kamata mu kula da ita.
Mm.
Kamar yadda malamai suke cewa to mutum idan kuma ya ce saboda haka bari kuma ya kawai ta amfani da ruwa sosai da yawa saboda ya samu wannan tayiwu saboda kwaɗaituwar, shi ma kuma ba zai samu wannan tasiri na alwala ɗin ba.
Na'am.
Saboda me? Saboda wannan israfi ɗin, tunda in muka duba nan abu ne da Allah Ta'ala ya hani a kai, to idan muka duba idan ba mu kiyaye shi ba, shi kuma to zai zama ya kwashe mana wannan falala na alwala ɗin da wannan yauwa tasirin da za ta yi a gare mu.
Wannan falalar da za mu samu ta alwala kenan. Na'am.
To in muka duba dangane da batun dai alwala kenan, wanda take ita ce hanya ta farko wacce yake in muna so mu isa ga wannan hadafi da muke so mu cimma, kamar yadda malamai suka yi bayani.
Mm. Mm.
To sai kuma menene abubuwan da za su taimaka mana wajen shi dai wannan hadafi da muke so mu isa gare shi, wato samun haɗa alaƙa da Sayyida Zahra, shine kuma ta hanyar istighfar.
Na'am.
Kamar yadda shi ma ya zo cewa ana so mutum ya yawanta istighfar ko kuma ya lizimce shi shi ma.
Mm.
Wanda yake mun san cewa dama shi kuma istighfari abu ne shi ma, ko kuma in ce wani nau'i ne na ibada. Wanda yake an abun mu yi mulahaza a kai ne. Na farko za mu ga cewa dai me ake nufi da istighfar ɗin. Na farko za mu ga cewa shi istighfar ana yin shi ne a lokacin da mutum ya yi wani laifi, wato ya saɓa wa Ubangijinsa, ko kuma har ma wani lokacin da ma mutum bai saɓa wa Ubangiji ɗin ba. Saboda me? Saboda wani lokaci ta yiwu mutum ya yi wani kuskure ɗin bai sani ba, amma kuma yana da laifinsa.
Na'am.
In abun in ba da misali ne, kamar me ta iya yiwuwa yanzu ban sani ba a nan guri ɗin ga yadda ya kamata na yi wannan aiki ɗin da aka kawo shi, sai ya zama ban yi shi daidai ba. Ko kuma a'a, yanzu ni ba tare da na sani ba ina wani abu ne sai na yi wani abun da na sa wani ransa ya ɓaci.
Mm, ka wanda mm.
Kaga a nan ma ya fita daga kenan wani zai zama ba tun da ba tare da sani na yi ba.
Ko kuma dai ka ɓata wa Allah Subhanahu wa ta'ala ɗin. Mm.
Yauwa, tare da shi ma ban sani ba. To kaga shi laifi wani lokaci mutum yana yin sa a ya san ya sani, amma wani lokaci kuma bai ma sani ba mutum ya yi shi.
Na'am. Mm. Na'am.
To saboda haka istighfari muna yin shi, ko kuma in ce ya zo a koyarwar musulunci, zaka ga hatta wasu watanni masu falala ma da Allah Ta'ala ya keɓance saboda bayansa ya zama ya wanke su daga laifukansu, sannan ya ƙara ɗago da darajarsu, ya ƙara musu falala, ya keɓance wa'annan watanni ɗin, yakan ninninka ayyuka, yakan kuma wanke zunubai, kamar in muka duba irin su Rajab, Sha'aban, Ramadan wannan da darare kuma wanda keɓantattu su ma da irin lokuta dai masu girma.
Mm.
To za ka ga irin wannan lokuta ɗin, ko kuma in ce irin wannan ranaku ɗin ma, ko kuma watanni ɗin, a ayyukansu akan kawo akwai istighfar.
Na'am. Na'am.
Sannan baya da haka ma za mu ga amma haka rayuwa ta ɗabi'a ba ma wai ta irin lokaci keɓantacce ba, ana so mutum ya zama ya lizimce shi. Wanda yake za mu ga hatta a kullum ma akan so mutum da yamma bayan la'asar ya zama ya yi istighfar a 70 ɗin nan. Wanda yake na taɓa ji wani malami yake cewa dangane da wannan falalar istighfar 70 na bayan sallar la'asar ɗin na yamma, cewa ko da a ce mutum ya zama bai da laifi, wato ta hanyar yana istighfar, yana neman tuba a wajen Allah Ta'ala, to wannan in ya zama yana yin wannan istighfarin, yanzu a ce laifukansa duk ya ƙare, shi ba shi da laifuka, to wannan istighfarin nasa zai tafi kuma ga na sama da shi, kamar a ce iyayensa kowa da sauransu, sai ya zama an kankare musu da zunubansu ta wannan hanyar istighfari ɗin.
Bayan sallar la'asar. Mm. Na'am. Na'am. Zunubansu ta wannan.
To saboda haka a nan gun shi ma shi istighfari ɗin ɗaya ne daga cikin hanyoyin da ake so mutum ya riƙe yinsa, ya lizimce shi saboda samun wannan tsarki na ruhi ɗin.
Mm.
To kamar yadda kuma muka ɗan yi ishara batun cewa mutum yakan yi shi wani lokaci ya san ya yi laifi ne ko kuma ya zalunci kansa ma, kamar yadda aya ta kawo mana da take bayanin, ko kuma in ce da Allah Ta'ala yake bayanin siffofin muttaqin, yake cewa su ne waɗanda idan zalamu anfusahum, ko kuma sun aikata wani alfasha, wato sun yi wani mummunan aiki, to da wuri sukan koma ga Ubangijinsu su nemi tuba.
Mm.
To in muka duba a kenan ba sai kawai ma mutum ya yi laifi ne wanda yake an ce kar ya yi ba, hatta in mutum ya zalunci ƙashin kansa ba waninsa ba ma.
Mm.
Ya cancanci ya nemi tuba ɗin.
Yayi istighfari.
Yawwa.
Mm.
To nukta ta biyu da nake so in ɗan mana ishara dangane da shi batun magana akan istighfar, akwai za mu ga cewa kamar yadda malamai
Mm. To a taƙaice ko za ki ƙarƙare mana tunda minti ɗaya ne mana saura to.
saura. To abin da muke fama da shi kenan yanayin lokaci. To kamar yadda malamai suka nuni shine shi istighfar kamar yadda muka sani shine lokacin da mutum ya yi aikata wani laifi, to sai ya zama ya yi nadama akan wannan laifi ɗin da ya yi, wato wannan saɓo ɗin.
Mm.
Sannan kuma ya yi niyyar cewa yanzu ba zai daɗa aikata wannan saɓo ɗin ba. Shine zai nemi tuba na Allah Ta'ala saboda Allah Ta'ala ya yafe masa wannan laifi da ya yi ɗin.
Na'am.
To in muka duba kamar nan abin da ya shafi kenan istighfarin da mutum ya yi wani laifi ko ya wani saɓo ko kuma ya ka aikata wani haram zance dangane da abin da ya shafi alaƙarsa da Ubangijinsa kenan.
Istighfari kenan. Mm. Da Allah Subhanahu wa ta'ala.
Sosai.
Na'am. To malama muna godiya, sai kuma wani zaman idan mun ƙara gayyatar taku domin ku ci mana gaba da wannan gwalagwalan kalamai da kuke gabatar mana. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Masu kallon mu duka duka shirin namu a nan ya kawo ƙarshe. A madadin malamar tamu babbar baƙuwar mu Malama Hauwa Suleiman, ni da na gabatar muku da shirin Nusaiba Muhammad Sunusi nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.